Wai kai ban gane ba, kwana biyu me yake faruwa ne?
Komai ya ƙare.
Kamar ya komai ya ƙare? Kana nufin wai yanzu baka da wata kadara a ƙasa?
Abin fa da ya rage mana, kaza guda ɗaya.
Kaza kuma?
Kazan ma fa zakara. Ba ma mace ba, balantana a yi tunanin za ta yi kwai.
Tabɗi jan, lalle kan ka ce shikenan yanzu kai da kuɗi kun yi hannun riga.
Ni zan nemi kuɗi kuma zan same su.
Tabɗi jan, aiko sai ka dage, in dai kuɗi ne ai zaka samu. Kai kuma fa?
Ai so nake ni in je birni, kuɗi su hayayyafa, in sai gida, in sai mota.
Ni shawarar da zan baka kawai, da kun tsaya a ƙauyen ku kawai kun ci gaba da noma.
Mu da ake ganin mu wayayyu a cikin garin nan.
Wayayyu ko za ku ga wayayyu, za ku yi bayani.
Kai gani kake kaman babu mafita a cikin al'amarin nan.
Gaskiya dai kan ni ba wani mafita da nake kallon muku, saboda neman kuɗi fa ba wasa bane.
Kuɗi ko za a mutu ko za a yi rai. Ko ana ha maza ana ha mata, kuɗi sai na yi shi.
To ai ko sai ku dage, amma zan baka wani shawara.
Eh.
Akwai wani aboki na a birni, amma fa soja ne, ku je gidan shi ku dinga kwana, shi zai baku aiki.
Ka ji ai. Kaga mu da za mu je neman arziki, mun haɗa mu kuma da zama gidan soja.
Ashe ma ba neman kuɗin za ku yi ba kenan.
Shi yasa Hausawa suke cewa zafin nema baya kawo samu.
Haka ne kuma fa, zafin nema baya kawo samu, amma idan mutum ya ci gaba da sanya to zai mutu da shan kamu.
Wallahi ni haske nake hangowa a ciki.
Haske ko zaka ga haske. To amma yanzu idan ka je birnin, wani kalan sana'a za ka yi?
Sana'o'i ga sunan birjik a birni iri daban-daban.
Kai da ka saba da noma, yanzu za ka iya yin sana'a ne?
Sana'a ai ta kowa ce.
To wani kalan sana'a za ka yi?
Sana'o'i daban-daban zan yi ai.
Gaya mun kaɗan daga ciki mu ji.
Akwai sai da biredi. Akwai gasa tsire.
Kai kuma fa haka ne, kayi gaskiya, saboda mutanen birni.
Akwai son cin tsire da biredi.
Gaskiya dai kan, to amma kai yanzu a taƙaice dai sana'an sai da biredin za ka yi kenan.
A'a ba. Kwatance na yi maka.
To in kwatance ka mun, kai wani kalan sana'a za ka yi kenan?
Sana'o'i ga sunan birjik a birni iri daban-daban.
Kai fa gaba ɗaya ma bai kamata ka je birni ba, saboda ka san kai fa ɗan ƙauye ne.
Amma na san yadda ake tattala kuɗi a killace su ba tare da sun samu matsala ba.
To amma wai in tambaye ka, yanzu idan ka je birnin a ina za ka dinga kwana?
Namiji ne ni ba. Gurin kwana ba zai taɓa mun wuya ba insha Allah.
Gaskiya dai kan kana cikin wahala, ni dai bana goyon bayan tafiyan ka birnin nan neman kuɗin nan.
Ai da an jarraba, tunda ba a san inda rana za ta faɗi ba. Ta yiwu shi arzikin shi a can yake.
Ko ma da arzikin shi a ina yake, ba ma shi kaɗai ba ma har da abokin nan nashi, ni bana goyon bayan tafiyan su birnin nan.
Duk baƙin cikinka, duk hasadanka, sai mun tafi.
To ai shikenan, sai kun dawo, ni bari ma in yi shiru, kar ku je, Allah ba ku sa'a ku yi kuɗin nan, ko ban yi komai ba ku ɗaure ni.
Sai kai wani abu. Mai kuɗin kenan ai. Ai ko da laifi ko ba laifi, mai kuɗi yana iya ɗaura talaka matsiyacin banza.
Bambanci.